Jamilu mutum ne mai mutunci, mutum ne mai daraja. Jamilu fa ya fi ƙarfin sa a jihar Gombe. Na rantse maka da Allah, Jamilu ya fi ƙarfin sa a jihar Gombe. Jamilu ya riƙe kowa, ya riƙe talaka, baya kyama. Dare da rana gidansa haka za mu zo mu ci abinci. Amma malam, ina gaya maka kurakuransa da yawa. Takarar ma, siyasar ma bai san ta wallahi, yanzu ya fara. Ba abin da ya sani. Ai bari nuna maka, tunda malam shi gadararsa daga alu an baki ya sauke Qur'ani ko daga ABCD ya zama farfeso. To bari nuna maka, in ya da layin siyasa, katin jahili ne zai wahala da shi. Malam bai sani, bai sani.
Ta yaya?
So saboda wannan din ya fi shi sanin siyasa, ya fi shi gogewa. Zai nuna masa inda za a yi kaza da kaza, ya tambayi manyan maladiyan da aka yi, ya tambayi su goge su mai girma gwamna. Mutum iya karkara sai ya ce maka ga abin da ya kuma dole kai. Amma wallahi malam duk bai san wannan ba. Littafi za sake buɗe masa peji guda ya koyi siyasa tukun zai zo tsaya takara. Mai girma gwamna sano iya tsaya takara rana ɗaya da suka ci zaɓe. In ba baka ba shikenan, ba iya ba. Kuma ka gaya mana ƙala Allahu ƙala Rasulullah, mun bi ka. Sai an yi magana ka ce na yi da Tinubu. To ka je Zamfara ka gaya masa daina abin da ake. Wannan ne zalunci? Wannan ne zalunci? Ai malam bai mana da'a ba, bai mana kuma adalci ba, kuma ya zubar mana kima da mutunci a Pantami.
Masu kallon mu da sauraron mu, daga nan sashin Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryen ta kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne ta cikin shiri na musamman akan abin da ya shafi harkoki na siyasa a nan gida Najeriya, musamman ma abin da ya shafi a jihar Gombe. A wannan shirin yau yayi kamun babban jigo a siyasar jihar Gombe, ba kowa ba ne illa Honorable Usman Abiola Fantami, wato jigo a siyasan jihar Gombe a kuma jam'iyyar APC. A Honorable, muna maka barka da wannan lokaci.
Na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A to masu kallon mu da sauraron mu, duba da ganin cewa yau kasancewanka na farko a ta cikin wannan shirin, a gurguje masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji wace tsarabar ake tafi musu da shi wannan.
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Muhammad Usman Abiola Pantami, kuma Marafan Pantami. Kuma mun daɗe dai ba mu shigo gidan rediyo ko talabijin ko waye mu yi magana ba. To amma kasancewar Bahaushe ya ce ta yaro kyau take ba ta farko. Shi yasa muka ga wani abu zai ɓaci, wajibin mu ne mu shigo mu daidaita abin don ya tafi yadda ake so. Wannan abin da ya kawo mu kenan.
To masha Allah, a kamar yadda in an ji muryanka musamman ma a kafafen yada labarai, a ko gidan TV ko gidan rediyo, akwai wani muhimmin abu da yake a tafe da kai. A mu ɗauki gaba na farko, abin da ya shafi musamman ma siyasar jihar Gombe. Musamman ma an gabatar da wato consensus na daidaito tsakanin 'yan takarkarin gwamna a nan jihar Gombe. A matsayinka na mai wanda ake tukawa da shi musamman ma a siyasar jihar Gombe a tun daga shekaru da jimawa, a wani ƙarin haske za ka yi ma al'umma musamman ma yadda abin ya kasance?
To alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Dalili a nan, ba abin da za mu ce mai girma gwamna. Abin nan an faro shi, tun da aka fara shi yan shilami ba a yi wani gargada ko a samu wani turjiya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, tun daga ward stakeholders aka ɗauko wannan harkar. Gwamna ya ba da dama aka tara 'yan takara. Mu Gombe Local Government muna da 'yan takara guda shida ne. Muka kira kowane ward, aka kira stakeholders, muka zo muka zauna. Da Gombe Local Government, wakilan 'yan takarar nan guda shida kowa ya zo. Saura wakilansu suka zo, su 'yan takarar ba su zo ba, amma Sardaunan Gombe shi ya zo wajen. Wakilai aka yi magana, aka ce to mu ɗaki mun aminta ko a yi daidaito ko a je firamare a yi zaɓe. Sai ɗaki ta ce a'a, tun da gwamna na ga irin manyan ayyuka da ya da mutuntawa da daraja har ya turo mana wannan abu, to muna ga gara a yi daidaito, a yi consensus ɗin, a zauna lafiya yadda bari a samu ɓaraka ko wani damuwa ba. Sai aka zo aka ce to an yadda, amma duk wani wakilin ɗan takara ya shalame sai da aka ɗaga shi ya tsaya wurin. Kai kake wakiltan wane ne ne, kai fa kai kake wakiltan wane ne ne, duk ɗan takarar mu nan guda shida. Duk iya Gombe Local Government, ba sauran ba. Aka zo aka yi wannan abu, aka ce kowa ya amince duk abin da mai girma gwamna ya yi, wallahi sadakata ya bi. Kuma wanda ya zo wurin shi Sardaunan Gombe shi ya zo, shi ya ce har ya miƙe ya yi biyar, ya ce in ba shi ba ne duk wanda aka ba zai bi. Sai da ya rantsa ya ce wallahi in ba shi ba ne duk wanda aka ba zai bi. Aka yi wannan abin. To abin da zai baka mamaki ko ya bamu mamaki, tsakani da Allah, yanda ka duba irin yanda Aminu ya gudu ya zo kuma ya yi biyayya, duk ɗan takara guda tara Yan shalami kowa sun amince, guda biyu ne aka samu turjiya. To ni ba ma shi ne ya dame ni ba, ba kuma shi abin da ya kawo ni gidan TV kaga zan yi magana yau a wajenka, abin ya so samu rai. Kamar irin Farfeso Isa Ali Pantami.
A duba da ganin cewa ban katsi numfashinka ba, a kwanan nan an ga bullan wasu maganganu, musamman ma daga shi Farfesa Isa Ali Pantami, na tabbatar da cewa bai gamsu da wannan consensus da aka yi ba, har yake kiran abun da naɗi, yana cewa kamar an zalunci al'umma ne, ba a ba su dama suka zaɓi abin da suke buƙata ba, kuma su ba su karɓi wannan abu ba. To wani ƙarin bayani za ka yi al'umma?
To na farko, kafin ɗora maka wannan, Farfesu Isa Ali Pantamin nan, na ji duk bayanan da ya na farko da komai da a BBC duk da ya yi. Amma ka sani ni dan Pantami ward ne. Pantami kuma duk abin da aka dama daga farko a wurin aka haife ni, na san komai. To ni ba na zo in ci mutuncin malam ba ne.
Haka ne.
Ba na zo in bata malam rai ba ne.
Kuma ba za mu ba da dama.
Kuma mu ba za mu yi cin mutunci ba, ko san cin mutunci. Amma abin iya nema wuce makaɗi da rawa.
Ta yaya?
Dalili, lokacin da malam aka yi zaɓen farko, mai girma gwamna zama gwamna.
2019.
A 2019, haka kawai Furonowa aka ɗauko malam, aka ɗauki minista aka bashi. Kuma a zahiri malam bai tsaya takara ba, baya cikin 'yan takara. Kuma a ka'idar yadda ake, wanda suka tsaya takara su ake ɗauka a cikinsu a ba minista. Sai Buhari ya yi wannan kawai ya ɗauka sai bashi. Ina kwance a gida sai Biliyamin Dawakin Tofa min waya, gashi an zo petition, yaran duk ɗan takarkare guda bakwai nan ga su a gidan rediyo ana shirya petition, ba za ka zo ka kare ɗan unguwarku ba? Sai na ce masa gane na zuwa. Na zo bayan sun gama ba su bar gurin ba ma sai gani na shiga studio, na ce tsakani da Allah malam ya yi ƙoƙari ne ba malam ne komai. A lokacin malam na jam'iyyar PDP. Saboda me yasa? Da ɗan anguwanmu ne.
Baka APC?
Ba na jam'iyyar APC, ina jam'iyyar PDP a lokacin. Har wasu ma suna ce min ina noman agas saboda kare malam. Suka dinga mun addu'o'i, ba wanda ba su mini ba. Amma aka wayi gari yanzu ministan malam shi bai zama na zalunci ba, sai kuma takarar Sardauna ne na zama ce an masa zalunci. Malam ya ban mamaki. Kuma billahi lazi ya shalami, na rantsi ma da Allah, in siyasa za ka yi tsakani da Allah, malam wadda ma dan majalisa ba bai ci ba.
Me yasa? Duba da ganin cewa irin yanda yake da masoya, musamman ma a faɗin
To ai siyasar a media suke yi. Mu stakeholders na Pantami, har yau malam bai tara mai ci zai takarar wannan, wallahi bai tara.
A matsayin ku na
A matsayin mu na stakeholders, yanda kake ji a yanar gizo, wallahi haka muke ji. Kuma duk yan takarar nan ba wanda ba za ka samu, duk manyan nan na Gombe ba da ba za ka buga ya daga ba sai malam. To amma mu muna daga malam kafa saboda darajarsa. In ya kunce, wallahi za mu ƙara kuncewa. Ba abin da ba mu sani na Pantami ba, mu ci mutuncin sa ba, mun bi bayansa, mun masa yabo, mun mar komai. Idan ya san zai sa rigar siyasa, to ya rufe annur din sai zo mu siyasa. In kuma zai mana cin mutunci, to wallahi ba za mu rage ba. Wallahi ya shara ba za mu rage ba, domin gaskiyar magana gwamna ya gama duk abin da ya kamata.
A mu dawo maganar da kace lokacin da aka bashi minista a shekara ta 2019, a kuna maganar cewa kamar ba shi ne ya cancanta a bashi wannan.
Eh, ba shi ba ne, saboda shi ai kwata-kwata ma ba a san shi ba, kuma ba cikin yan takara. Kuma a ka'ida wanda suka yi takarar gwamna su ba minista, amma ka zo aka ɗauka aka bashi shi, ba ce zalunci ba, kuma suka haƙura suka bi, kuma gwamnan nan ya haƙuri. Kuma yanzu wannan ne ya ce ba daidai ba. Kuma malam ɗin ya taɓa fita takarar siyasa ne? Ko kansila bai taɓa yi ba, bai taɓa yin kansila ba fa. Kuma yanzu shi ne siyasarsa na farko. A matsayinsa na malami mai haƙuri, ya kame kai, ya kame mutunci. Yanzu Sardauna da sau ya tsaya takara, Buhari sau nawa iya tsaya takara, mai girma gwamna sau nawa iya tsaya takara? Rana ɗaya da suka ci zaɓen. In ba baka ba shi kenan, ba iya ba. Kuma ka gaya mana ƙala Allahu ƙala Rasulullah, mun bi ka. Sai an yi magana ka ce na yi da Tinubu. To ka je zan faɗa ka gaya masa dai abin da ake. Wannan ne zalunci? Wannan ne zalunci? Ai malam bai mana da'a ba, bai mana kuma adalci ba, kuma ya zubar mana kima da mutunci a Pantami.
A to kamar yadda yake magana cewa ko a zama da aka yi an ba su short notice ne, na ganin cewa ba a ba su a sanar musu da wuri ba, yayin da kuma ya zama na babu ma jirgi, har sun ƙara tasowa kuma aka ƙara samu a lalacewar mota suka juya. So me za ka riƙa bayani?
Ya ban da wannan zaman nawa kai? Ba na ce maka mun zauna mu Gombe local government ba? Kuma ranar iya Gombe aka zauna. Me yasa bai zo gun zaman ba? Amma shi Sardauna ya zo, wakilin AG ya zo, kowa wakilan takarar da su zo, amma shi bai zo ba.
Amma ya turo da wakili ai.
Ya turo da wakili, kuma wakilin ya yarda da duk abin da aka yi, za su je su biya malam a za a yi consensus, an yarda duk abin da gwamna tsayar za a yi. To me na bore kuma ka ce baka sani ba, jirgi ya ɓaci, waye waye, ba daidai ba ne. A matsayinka na malami kuma ka gaya mana mu bi, mun bi, ka mana wa'azi mun shiga, amma kuma ka zo ka faɓa mana wani abu.
A ya ce ai wannan ba wai rashin yadda da kaddara ba ne, gani yake kamar a bai aminta ba, kamar wai an zalunci a tafiyar.
To a magana da yake a BBC, baka ji iya cewa ko firamare to mu ko gobe za firamare muna tsoron su ne? Amma ya ce ko firamare aka yi in ba daidai ba wai za a ga menene mamaki ba ne. Na rantse maka da Allah malam, za a yi zaɓe lafiya ko mutu zaɓe, ko kana nan ko baka, in kana so ka bi, in kuma ka gabe maka ba. Mu lokacin da muke jam'iyyar ko muna jin Sardauna, in ba mu ci ba mun fita muke. To akwai NPP ne ko ne ya je ɗauko ta mana in ya da kyau a Gombe zai tsaya takarar ya ci. Ai ba dole sai APC A ba dole sai iya APC ba, in iya da kyau ana gadaran malam iya da kyau, ya ɗauko ta jam'iyya zai tsaya takara, wallahi zai ci zaɓe in fa mai kyau ne.
ba. Ya ce a yana jam'iyyar APC.
To me yasa ba zai je ɗauko ba? Mu ba yaƙi ba komai, iya nan da rai da lafiya. Wallahi duk wanda ya je cice zai taɓa wannan abin da Allah ya yi, wallahi ba malam ba, kowa zai ji kunya. Dan Sardauna kafin Allah, Sardauna mutum ne mai mutunci, Sardauna mutum ne wanda ya taimaki yan Gombe. Ba abin da bai yi shekara 20 da wani abu ya nemi abin. Sardauna baya kyaman mutane, Sardauna gida gida ke bin mutane, Sardauna iya gaida mutane, Sardauna iya buɗe kowa, iya bashi daraja, babu babba babu yaro. To ina kira ga 'yan takara, mu ba ma faɗa, su zo mu haɗu mu mara masa ya ci zaɓe. Akwai lokaci, in iya da rabo shi ma sai.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a za mu je mu sha ruwa, da zarar mun dawo wannan shiri zai daura.
Zarenmu muke ja wanda tsawon zamani ya gagara tsinka shi, domin salon jan zarenmu ba ma zarmiya a tsarin aiki, saboda duk wanda ya san zafin jikin shi to fa baya fame taban kowa, kuma duk wanda ya yi aure a tsallaken kogi to fa dole ya yi zawarcin mai kwale-kwale tun a rani kafin damina ta yi nisan zango. Batu nake na El Shalami TV, katafariyar tasha a fagen tattauna batutuwa irin na siyasa, addini, kai har ma da zamantakewar rayuwa da kuma al'amuran yau da kullum. El Shalami TV, kallo a tsanake.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. A mu je mu gaba na gaba, honorable. A duba da ganin cewa daga cikin wasu 'yan takarkarun da aka yi wannan zama da suna consensus, sun nuna mubaya'a su, inda kuma suna nuna za sun taya shi murya, sun taya Dr. Jamilu Isaka Gamna a murna na cin wannan takara, har an ga suna runguman juna da dai sauransu. A to wani kira kake da shi ga wayannan 'yan takarkarun da kuma sauran wanda suka nuna su cewa ba su amince da wannan abin da aka yi ba?
Ni kira nake da su su zo mu haɗa kai mu tafi. Babu wanda za mu kyamata, babu wanda za mu kora, kuma in Allah da in an kafa gwamnati komai za a yi da su. Domin dalili, ko ku 10 za ku nema, mutum ɗaya ne zai samu, ba duka za a samu. Amma da turi da zagi da sara da sassaƙawa ba hana ganjito. Domin jama'ar Gombe, billahi la ilaha illa huwa, Sardauna suke so. Ko ina zaka kai zaɓe, Sardauna zai ci zaɓe. Kuma muna kira ga su mu zo mu haɗa kai. Mu ba cin mutunci ba zagi, amma matuƙar fa ina nuna maka zaka taɓa mu, za mu taɓa ka.
Irin ta siyasa.
Wallahi tallahi, in ka taɓa mu za mu taɓa ka. Ka riƙe mutuncinka, ka tsaya inda Allah ajiye ka. Ba abin da ba mu yi ba, ba abin da ba mu sani ba. Yaushe ka shigo? Yaushe ka shigo siyasar kanta ka ce wani wai za a yi yaƙi? Ni mamaki abin, yana kwanciya kan gado da na ga abin a BBC, sai dan tashi na zauna na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk irin yanda ya mana wani Allahumma bi PDP waye waye, duk da ɗauka mana wancan lokacin, kuma manta wai shi takara kan ba na Allah ba ne, ba shi yake ce mana in ka bi Allah ka bi kaza, ya shi ga mana ba. Yau kuma a ce ka sa kafa, in ba kai ba, in ba baka ba, ba iya ba. Haka ake siyasa.
A to duba da gani yana ga kamar ba a yi musu adalci ba.
Ai ba magana rashin adalci, duk abin da aka iya Gombe ne ya kama hanya ya da ya tsaya mana duk ai komai da shi. To ni ina kira da shi ga magoya bayan sa ma, akwai magoya bayan sa, masoyan sa na hakika shi nan kafin na zo nan ma wasu suka ce wallahi suna ba goyon ba sa dole. Wannan abin da aka yi malam yayi ba su ji daɗi ba. Na ce dukkan ma ba mu ji daɗi ba, duk ɗan anguwa ɗin muke, amma abin da malam yayi ba mu ji daɗi ba. Saboda bari nuna maka, har yayi minista malam ya sauka, na rantse maka da Allah, ai kaninsa ya kira ni ya ce zo ni malam. Na ce masa tambaya ɗaya kawai zan maka, iyakan mu GRA ne, Buhari Estate a Pantami, gabar Manawaci ne. Don Allah don Annabi ka gaya min waye malam baya gari wani abu zai taso a siyasance malam ya kashe malam 50,000? Sai ce babu. Wallahi mu haƙuri muke, mu 'yan Pantami. Ba mu san daɗinsa a siyasa ba, ba mu san komai nasa a siyasa ba wallahi. Amma haka muka rufa saboda ɗan uwa ne, kuma maƙoci ne, kuma anguwa ɗaya, kuma zaman lafiya muke yi. Amma maganar wai a ce ko ya ba wani mashin ko keke ko a Gombe Pantami ko Gombe Local Government, ka gaya min wanda ya kira shi ba shi kwangila ya samu naira miliyan 20 ko 30. Kai a Pantami ko na miliyan 5 wallahi babu. To siyasa ai ba ni dai ake ba, kuma siyasa gida gida ake bi. Yau in zaka tsaya takara, ko a matsayinsa na malam, ko bai kira mu ba ya ce mana, ko bai zo gidanmu ba, wallahi duk ɗan takarar da suke nema ba wanda bai zarci gidana ba iya neman alfarma. Amma sai shi ko a waya ya ce wanda zo gidana ina neman alfarmanka. To mu kuma mun tsaya ne a inda Allah ya je mu, ba ma kwaɗayi wallahi, ba ma zuwa gidan kowa. Ka gani ba na zuwa gidan kowa. In mutum ya ce ku zo ku sai ku yi, kamar katin aure ne. Amma malam ina gaya maka kurakuransa da yawa, takarar ma siyasar ma bai san ta wallahi, yanzu ya fara ba abin da ya sani. Ai bari nuna maka, tunda malam shi gadararsa daga alu an baki ya sauke Qur'ani ko daga ABCD ya zama farfeso. To bari nuna maka, in ya da layin siyasa katin jahili ne zai wahala da shi, malam bai sani bai sani.
Ta yaya?
So saboda wannan din ya fi shi sanin siyasa, ya fi shi gogewa. Zai nuna masa inda za a yi kaza da kaza, ya tambayi manyan manadiyan da aka yi, ya tambayi su Goje, su mai girma gwamna. Mutum iya karkara sai ce maka ga abin da ya kuma dole kai. Amma wallahi malam duk bai san wannan ba. Littafin za a sake buɗe masa peji guda ya koyi siyasa tukuna zo tsaya takara.
Yanzu dai kana kira ga malam ya zo ya sake koyar siyasa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ya san ta shege nake, in ya iya ta kuma shege nake. Bai iya ba, bai san ta ba, to zai tsaya koya. Amma duk ilimi na rayuwar duniya da farfeso da boko, Ubangiji Allah ba malam. Amma in ka dawo babin siyasa, kamar yadda suke ce mana jahilai, to wallahi jahili na siyasa. Dole ya zo da littafi ya sake koya masa. Kuma malam ina roƙo, in zai yi wani abu magana, iya da magoya baya, iya da masoya, don Allah malam kafin ya sake magana ko a BBC ko a media, don Allah ya nazari, saboda shi girmansa ya kai girman da ya zama babban mutum ne. In kai magana in ta yaɗa duniya, ai ta gaya masa buƙaƙin magana, ba ma jin daɗi. To tacewa ake yi. In abu bai ma daɗi ba, kai haƙuri. In Allah bai baka gwamnan nan ba, ya isa gwamnan nan ne ba shi ya gaya mana wa'azi ba. To yanzu rushewa yake nan, rushewa yi duk rigimar da sai abin da yake ɓata more ma, ni abin da yake ɓata more sai ce maka na yi waya da Tinubu. To Tinubu da zai ma ga Zamfara ga komai, mai ka taɓa yin magana tun lokacin Buhari da ake rigimar nan malam ya magana? Wani irin kuka ne malam da ya na zalunci ba? A nan ne malam ya fito media ce wai an zalunce su, wai sai sun yaƙi zalunci. Duk abin da ake Najeriya malam bai gani ba. Dan Allah malam ka riƙe girman ka, dan Allah malam ka riƙe darajar ka. Siyasa ba layin ka ba ne, ka koma ka ci gaba wajen ka a nan. In kuma ka ce siyasa za ka yi, ka tube ka zo mu ita. Amma tsakani da Allah ba za mu yadda da cin mutunci ba, ba za mu yadda ba kuma ka dinga cin mutuncin manyan mu. Gwamna ba abin da bai mana ba. Da girma gwamna ya yi mutunci, ya yi halarci, ya kawo ɗan takara jajirtacce. Kuma wallahi ina gaya maka ya shalami, ba abin da malam zai yi, duk ɗan takarar mu ba da zai faɗi, ko ya so ko yake Allah ne ya yi. Kuma shi ya gaya mana a Alƙur'ani da hadisi mu bi Allah, mu yarda da tauhidi. Sau nawa mu muna faɗuwa? Yau ne shi kuma zai ce san ba iya ba. To mu ba za mu taba shi ba. Amma wannan fa shafawa ne, billahi lazi shafawa ne. In aka taba mu kuma abin da yake gobe za mu tona shi. Ba abin da ba mu sani ba. Dan ya ce wa ɗan jaridan wai ya mar tambaya, sai ce ya je ya zo Gombe ya tambayi talakawa a zagaye aji. To billahi lazi la ilaha illa huwa, kaga nan gidan TV nake magana, in ka je gidansu gida ɗaya, biyu, uku, in baka samu complain baka zo ka yanka ni.
A gidan su Farfesa.
Wallahi maƙotansu, balle ga yan uwa. Wancan karan ba Habu ya buzo ta kace kace da shi a nan ba.
A an ce wannan ai turo shi aka
Wallahi ba turo shi aka yi ba. Billahi lazi duk abin da yake a nan maƙotansu da yan uwansu haka yake. In kuma muka mana, wallahi a nan da za mu zo mu buɗe koyi. Ba ma shakkan kowa, ba mu je gidan kowa ba, ba ma roƙon komai, amma in ka taɓa mu za mu taɓa ka. Mun Jamilu mutum ne mai mutunci, mutum ne mai daraja. Jamilu fa ya fi ƙarfin sa jihar Gombe. Na rantse maka da Allah, Jamilu ya fi ƙarfin sa jihar Gombe. Jamilu ya riƙe kowa, ya riƙe talaka, baya kyama. Dare da rana gidansa haka za mu zo mu ci abinci. Jamilu kuma mun bi shi ba kuɗi ba mu ba. Mun kuma dama ba a sayan mu, mutunci muke bi, kuma mun bi mutunci Allah ya ba mu, amma ba mu yadda da cin mutunci ba.
Ban yadda da ɓata mutane ba. In za ka yi, ka zo ka yi, mu haɗa kai mu ɗora. In ba za ka yi ba, ka je a kotu jam'iyya, ka je ka ɗauko. In kana da kyau a Gombe, aifin ka kai gurin aifin ma kai, don Allah ka zo ka tsaya ni zaɓe.
To Allah ya biyo, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, a cikin daƙiƙu menene saƙonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, ina roƙon jama'ar Gombe, Allah musu albarka da goyon baya da mai girma gwamna da duk aka yi wannan abin lafiya. Kuma ina so da mutane in gaya musu, ba abin da zai faru, ba abin da zai canja, yanda aka dama haka za a sha. Kuma na yi imani da Allah, ka ga irin taron da kuka yi yau, yan acaba sun fi dubu, sa su muka yi, kiran su muka yi, talaka wannan haka ran da aka yi wannan announcing din, billahi da zai Gombe ba masu katsinke da ba don ruwa ya zo ba. To don Allah mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu mara bawan Allah nan, mu bara mai girma gwamna, duk 'yan takararmu, kar kowa ɗaya samu matsala, kuma ba za su samu ba. Kuma Allah babu sa'a, Allah babu nasara, Allah samu ci zaɓuɓɓukan mu.
To muna.